ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jadda godiya ga Allah maɗaukin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya bamu damar kuma haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Ibadur Rahman da ke cikin garin Gombe a arewacin Najeriya, a inda muke karatu a cikin littafin Adda'u wa Dawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anil jawabi shafi, liman sa'ala anid dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakar Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A darasinmu da ya gabata, wanda shine darasi na farko a wannan littafi, wannan shine darasinmu na biyu da za mu ci gaba a yau da ke ranar Asabar daren Lahadi, 5 ga watan ɗaya na 1 ga watan Muharram, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da ranar 14 kenan ga watan August miladiya ta 2021. Kafin mu ci gaba da karatu, za mu ɗan fara amfani da wannan dama na tunatarwa ta musamman dangane ga wannan wata na watan Muharram. Kamar yadda muka sani, watan Muharram na daga cikin watanni masu alfarma guda hudun nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana su, da Allah ta'ala ya ce minha arba'atun hurum, Annabi ya ce thalathun mutawaliyat wa Rajab Mudar, guda uku a jere, Zulqa'da, Zulhijja da Muharram, sannan kuma sai watan Rajab wanda shine watan bakwai. Saboda haka wannan watan Muharram na daga cikin watanni masu alfarma. Na biyu shine wannan wata na Muharram wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yawaita azumi a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalus siyam ba'da Ramadan shahrullahi Muharram, mafi darajan azumi bayan azumin Ramadan, mafi falalan azumi bayan azumin Ramadan shine azumin da aka yi a cikin watan farko ɗin, wato watan al-Muharram. Wa afdalus sala ba'da al-fariida salatul layl, mafi falalan sallah bayan sallan farilla sallan dare.
Qiyamul laili kenan. To wannan da yake nuna mana cewa umuman wannan wata mai alfarma wanda Allah ta'ala ya buɗe, ko kuma shine farkon shekara na musulunci, to wannan aiki na ibada an kwadaitar da mu mu yawaita yi a cikin wannan wata, musamman kuma azumi a cikin wannan wata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah ta'ala ya fi, ko kuma azumi a cikin wannan watan ya fi falala. Inda mutum zai iya yawaita azumi yana da kyau a cikin wannan wata, amma musamman azumin ranar 10 ga wata wanda ake cewa Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a tun da a cikin Makka Qurayshawa sukan azumin Ashura, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi a cikin su shi ma sai yake yin wannan azumin, wanda wasu malamai suka ce suna yi ne su a matsayinsu na Qurayshawa da mushrikai ne lokacin ba su da ma ilimi na addini, amma ɗan abin da ya rage da suka samu na ilimi na addinan da suka gabata shi suke amfani da shi. Shi yasa sai suka san falalan ranar 10 ga wata, sai suke azumtan wannan ranar. Wasu suka ce kuma suna azumta ne a wannan lokacin jahiliya sun yi wani kuskure, sun yi wani laifi, shine wasu sai suka ba su shawaran cewa in dai kuna so Allah ya gafarta muku, ku kuɓuta daga azabar Allah, to kuna azumin ranar 10 ga wata, saboda rana ce da take da falala gurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa suke yi. Almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin su, annabi yake yi, yana yi har ya zama jiki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dagewa da Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin mithla yawmi Ashura. Yace ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dikakin azumi, yayi ta ƙoƙarin azumin wata ran, baya so ya ce an samu wani kuskure ya rasa azumi a wannan ranan, kamar yadda yake yi na azumin ranar Ashura na 10 ga wata. In dai kuma a wata ne, ba azumin da yake dikaken yin azuminsa kamar watan Ramadan. Duk wannan yana nuna mana falalan azumi a ranar 10. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, sai samu Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, su ma suna wannan azumin, suna azumin ranar 10 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su, sai suka ce ai wannan ranan da Allah ta'ala ya kuɓutar da Banu Isra'ila kenan daga waye? Daga Fir'auna, daga bala'in Fir'auna. Bi ma'ana ranar Fir'auna ya nitse ruwa, Annabi Musa da Banu Isra'ila suka tsira daga fitinan Fir'auna. Shi yasa sai suke azumtan wannan ranar kamar nuna godiya ga Allah ga wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nanu aula bi Musa minhu, nanu aula bi Musa minkum, mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa, saboda mu ne muka tsaya kan asalin tauhidi da Allah ta'ala ya turo Annabi Musa da shi, ko kun jujjuya. Annabi sai ya azumi wannan ranan, ya ƙara ƙarfafa abin da yake yi a da, kuma ya umarci sahabbai su yi azumin wannan ranan, ranan 10 ga wata. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun ya fi so ya saba wa Yahudawa akan abubuwa da yawa, musamman Ahlul kitabi, kar su ɗauka kawai addinin abu ɗaya ne, san cewa musulunci ya bambanta da wasu abubuwan da su suke kai, tunda su sun kaucewa mafi yawan abubuwan da annabawan suka karantar da su. A bisa ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce khaliful yahud, ku saba wa Yahudawa, ko al'umma musulmi ku saba wa Yahudawa akan azumin ranar Ashura ɗin nan, ranar 10 ga wata. Abin da ake so ku yi, Annabi ya ce su fasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, ku yi azumin kwana ɗaya kafin Ashura ɗin ko kuma kwana ɗaya bayan Ashura. Bi ma'ana ka yi azumin 9 da 10 ko kuma 10 da me da 11. Misali a bana yanzu yau muna cewa yau 5 ga wata, in ka yi lissafi 10 ga wata zai kama ranar Alhamis ne mai zuwa. To in zai kama ranar Alhamis, kaga 9 ga wata ranar Laraba kenan. Saboda haka shine malamai suke haɗawa Tasu'a da Ashura, 9 da haɗa da 10, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Bayan ya yi azumin sai ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi', in Allah ya bani tsawon rai zuwa shekara mai zuwa, tabbas zan yi azumin 9 ga wata. Wasu malamai suka ce bi ma'ana yana nufin cewa zai mai da azumin maimakon ranar 10 zai riga yi ranar 9 ga wata. Amma abin da ya fi ƙarfi cewa shine yana nufin zai haɗa 9 da 10, kamar yadda ya gaya wa sahabbansa, asumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, wanda yake nufin cewa ana kwaɗaitar da al'umma mutum ya azumin ranar Alhamis, a abin nan Laraba kenan da Alhamis a bana kenan, ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Imam Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa bisa ga haka za a iya cewa abin da za a ce la'alla ya fi daraja shine idan mutum zai yi azumin saboda ya saba wa Yahudawa, to in zai iya yi azumin kwana 3, ya yi azumin ranar 9 da 10, ya ce da 11, sai kwanaki 3 a jere. Amma idan yana so ya zaɓi guda biyu, sai ya zaɓi a 9 ga wata da kuma 10 ga wata, ko kuma 10 da 11. Amma inda ya kai makura mutum sai guda ɗaya yake da daman yayi, sai ya guda ɗayan ranar 10 ga wata. Saboda haka wannan yake nuna mana muhimmancin azumi a wannan rana. Bala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalan wannan azumi. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wato daraja da falalan azumi na ranar 10 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sanatal madiya, yakan kankare maka kurakuranka da kai na shekara ɗaya da ya wuce. Kaga wannan me yake nuni da shi? Yana kwadaitar da mutum ya yawaita azumi. Saboda haka abin da ya kamata al'umma mu sani cewa wannan rana 10 ga wata na watan Muharram, mu yi ƙoƙari mu yi azumin wannan ranan saboda muhimman abubuwa guda uku. Abu na farko, koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda annabi yana azumin, ya yi azumin wannan ranar. Abu na biyu shine bin umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam na kwadaitar wanda ya mana, da ya ce fasumu, sai kuma ku yi azumin wannan ranar. Fa fasama wa amara nasa bi siyamihi, annabi ya azumin kuma ya umarnin cewa ya azumi. Abu na uku kuma, saboda kwaɗayin falalar da ke ƙarƙashin wannan, ko kuma tattare da wannan azumin na cewa Allah zai kankare maka zunubanka na shekara guda. Sai saboda haka wannan shine abin da aka zo da shi. Amma duk abin da aka kirkiro na bid'a, wasu ɓangarori guda biyu, kowanne daga cikinsu sun kauce wa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam akan ranar Ashura. Bangare na farko su ne wayanda suka mai da wannan ranar ranar baƙin ciki, su ne 'yan addinin Shi'a, wanda mutum zai mai da shi ranar baƙin ciki har da je wasu ma har da yi wa kansu rauni, saboda a ranar kamar yadda Allah ya so irin kwatankwacin wannan ranar a shekara ta 61 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka kashe Hussein dan Ali dan Abi Talib. To da haka sai suka mai da shi wannan ranar baƙin ciki, wanda wannan ya kaucewa duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Bal ma mutum yana yaga rigansa yana nuna mai wanda annabi ya ma hana yin wannan ma, ko da ba ma sanadiyan ranar Ashura ba, balle ya kai ga cewa mutum ya ji wa kansa ciwo ko ya yi wa 'ya'yansa wannan raunin, wanda cikin malaman Shi'a da dama su da kansu ma sun ce ma bid'a ne wannan abin. Bal ma wasu sun ce sun aro shi ne daga gurin masu bautan gumaka na Indiya. Cewa wannan al'adan cewa za a yi wa jini, a ji wa kai ciwo da sauransu, a yi rauni saboda zubar da jini, cewa al'ada ne da Shi'an Indiya suka aro sai suka shigar da shi addinin Shi'a, su kuma sai suka yada a duniya. Saboda haka hankali ma ba zai ma karɓi wannan a ce wannan shine addini ba. Saboda haka yan uwa sai mu yi ƙoƙari mu nisanci wannan. Na biyu kuma shine yan Nasibawa, wanda su kuma suna gaba da Ahlul Bait Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka mai da shi kuma ranar murna, saboda suna ganin a ranar aka kashe Al-Hasan ibn Ali, a afwan, Al-Husain ibn Ali. Suna ganin cewa an kashe shi ne bisa ga adalci, ya cancanci a kashe shi saboda ya bujirewa shugaba, wanda aqida Ahlus Sunna ba mu yarda da wannan ba. Aqida Ahlus Sunna suna ganin fitansa da yayi da abin da yayi ya fita ne bisa ga haq, bai yadda ba wai ya fito ne dan tawaye da sauransu ba.
Saboda haka kisan da aka masa kisan gilla aka yi wanda bai dace ba. Wa in kana yanzu yana da wuya ka samu wanda yake kan addinin ko kuma aqidan Nasibawa yanzu a duniya, kamar da Sheikh Usman Al-Khamis yake faɗa. Yana da wuya ka samu wanda ya yadda shi yanzu addini yake yi da suka ga ahlu baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da wuya ka samu musulmi akan a doron ƙasa. Sai dai sauran abun da ya rage na aƙidunsu, wasu suna rungumansa ba su sani ba, ta wani cika ciki da sauransu. Mutum bai san ma mai asalin abun ba, ko kuma saboda wasu hadisai na ƙarya. Akwai tarin hadisai na ƙarya da aka kawo na abin da ake cewa cika ciki a ranar Ashura da sauransu, wanda wannan kwata-kwata ya saba wa karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da addinin Shi'a da masu aƙidan Nasibawa dukkaninsu sun kaucewa hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan rana na 10 ga wata, ranar Ashura. Allah ta'ala ya ba mu ikon azumtan wannan ranar kuma ya karɓa mana. Wallahu ta'ala alam. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Addawa Dawa, jiya abin na darasinmu da ya gabata mun karanta sababi tambayan da aka yi wa Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala akan mutumin da ya samu kansa a cikin wani yanayi, Allah ya ɗora masa wata jarabawa, kuma ya yadda cewa fa in ya ci gaba a cikin wannan yanayin to tabbas wannan yanayin zai gurɓata masa rayuwarsa ta duniya, lalata masa rayuwarsa ta lahira. Wani yanayi ne? Shine mutum yana yawan zunubi, zuciyarsa kullum akan zunubi, shi da kansa yana jin cewa fa wannan abu fa halaka ce, amma kuma ya kasa bari. Saboda haka zuciyarsa ta samu matsala, yana neman taya zai yi ya kore wannan matsala a rayuwarsa, ya kuɓuta daga wayannan munanan abubuwa da yake aiwatawa. Saboda haka yake tambayan malamai su masa fatawa taya zai kuɓuta daga wannan yanayi. She malam ya ba da wannan amsa, wato malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, sai yake cewa wal jawabu, ya ce al jawabu alhamdulillahi amma ba'd, sai godiya ta tabbata ga Allah. Bayan haka yake cewa faqad thabata fi sahih al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. النبي صلى الله عليه وسلم يتي Allah bai taɓa saukar da cuta ba face sai ya saukar da tare da ita, sai ya saukar da mai maganin wannan cutan. Saboda haka kowace cuta komin tsananinta akwai maganinta. Allah ya haɗa ta da maganin da za a bayar na wannan cutar. Na ganin nan muka tsaya darasin da ya gabata ko? Malai ce wa fi sahih Muslim. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وفي صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أسامة بن شريك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله. وفي لفظ: إن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء أو دواء إلا داء واحدا. فقالوا: يا رسول الله، ما هو؟ قال: الهرم.
Alharam.
قال: الهرم. قال الترمذي: هذا حديث صحيح.
Na'am. Mala ya ce wa fi sahih Muslim, kuma ya zo a cikin hadisin sahih Muslim min hadithi Jabir, daga hadisin Jabir bin Abdullah dan Abdullahi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa likulli da'in dawa, ga kowace cuta akwai magani, komin nau'in cutar akwai maganinsa. Fa'idha usiba da'un dawa, Idan aka samu dace abin nan wannan maganin sai ya dace ya samu wannan cutar, bari'a, sai ya warkar da wannan cutar, sai wannan cutar ta yi mai, sai a warke daga wannan cutar bi iznillahi, da izinin Allah, ba da ƙoƙarin mai ƙoƙari ba, ba da dabara mai dabara ba. Ashe ba mai warkar da cuta, kamar yadda na gaya mana darasin da ya gabata, sai Allah subhanahu wata'ala. Amma wannan sai yake nuna mana cewa amma za mu nemi magani, neman maganin nan sababi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ibadallahi tadawau, ya ku bayan Allah ku nemi magani, ba laifi ba ne in dai magani ne ta hanyar da ya halatta, kuma nau'in maganin Allah ya sanya shi halattacce ne. To amma za ka sha magani ne amma kana imanin cewa babu mai ba da lafiya sai Allah. Ina fatan an gane. Malam sai yake cewa likulli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli da'in dawa. Duk wannan malam kamar yana yi wa muqaddima ne ga amsan da zai ba wannan bawan Allah wanda yake jin cewa fa shi fa ya shiga cikin kuncin da yake ganin fa zai yi asarar duniya da lahira. Saboda haka kamar dai ya masa buɗi ne na kwantar masa da hankali. Wannan yanayi da ka shiga akwai mafita, akwai mafita, akwai magani ga ciwonka, kamar yadda muka bayyana a darasin da ya gabata. Malai ce wa fi Musnad al-Imam Ahmad, a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, min hadithi Usama, ya zo a cikin hadisin Usama bin Sharik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa inna Allah lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa'a. Allah ta'ala bai taɓa saukar da wata cuta ba face sai da ya saukar da warakan wannan cutan. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san maganin ya sani, wanda bai jahilce shi kuma ya jahilce shi. Ashe babu wata cuta da Allah bai saukar da wato warakarta ba. Akwai yadda za a warkar da wannan cutar, sai dai wasu za su sani, wasu ba za su sani ba. Wani lokacin Allah zai iya jarrabar duniya ya saukar da cuta, sai dai a yi ta kama kame kafin a gano bakin zaren, sai lokacin da Allah ya so wani cikin bayinsa ya sani, sai a ce wani ya yi wani discovery, ya kamo, ya gano kaza, ko ya wani breakthrough, ya zamo kaza. Lokacin da Allah ya so a sanin kenan. Amma tabbas maganan cewa wannan cutar ba maganinta, a'a, sai dai a ce ba gano maganinta ba dai tukuna. Ina fata an gane. Amma maganan babu maganinta babu shi. Akwai, tunda Allah ya saukar da cutar to akwai maganin. To Allah ta'ala cikin hikimarsa sai ya ɓoye cutar, sai wasu ne za su gano. La'alla daga cikin hikiman Allah na so wasu bayan Allahnsa su samu lada da sanadiyan gano maganin da zai warkar da ɗan adam, sai zama musu sadaqatun jariya. Kamar da wani ɗan uwa, shi yasa kullum ka samu mutum wanda akwai imani tattare da shi, duk abin da zai yi koda na duniyance ne ma, sai ga yana kyautata niyya. Wani mai bincike a ɗaya daga cikin manyan guraren bincike a America, asalin ɗan Kano ne da ya gama nan ABU Zaria, shahararre ne a ɓangaren likitanci da bincike na wayannan. Kwanaki da ya zo nan jami'ar Gombe, so sai yake cewa yana bincike akan wani abu yanzu ko ya kai shekara ko 18 ne ko me, har yanzu bai gama gano maganin abu, amma yana bai daina ba. To da wani yake tambaya cewa ɓata rayuwanka akan wannan wajen shekara abin nan kana so ka gano abu, ya ce ko ba komai ina so in bar wani abu ne ya kasance sadaqatun jariya bayan mutuwata. Sai in na gawo wannan, ba wani ne ya gano penicillin ba da mai da magunguna da dama, wai wasu ne suka yi wani shekara kusan rayuwarsa gaba ɗaya akan wannan abu. Ce ni fata abin da nake yi, in Allah ya bani nasara na gano wannan cutar yadda ake magance ta, na bar wa ɗan adam wannan, ina niyan cewa ni na bar sadaqatun jariya kenan. Kaga wannan sai musulmi, musulmi ma wanda ya sha aqida da tauhidi. Amma wanda kawai boko kuɗi ne, boko arziki ne, ba zai tunanin wannan ba. Babban abin da nake so in ce shine, wani lokacin Allah zai jinkirta wa mutane samun maganin dan wasu bayinsa su ba da basiransu su samo maganin dan ya amfani duniya. Ina fata an gane. Na'am.
Wa fi lafzin, a wani lafazi, inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu shifa'an aw dawa'a. Yace cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala bai taba ajiye wata cuta ba face sai ya ajiye mata wato waraka ko kuma magani, illa da'an wahida, sai dai wata cuta guda ɗaya. Wannan shine Allah bai ajiye maganin da zaka magance wannan da shi ba. Faqalu, sai sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma hu, me wannan cutar? Qala, sai Annabi ya ce alharam. Wannan shine daidai wasalin. Na ga wasalin wasu sun sa alhiram, amma gaskiya an ka duba mutum na hadisai alharamu ne, shine tsufa. Cewa wannan shine kadai babu maganin da zaka sha ba zaka tsufa ba, sai dai ya ki bayyana da wuri, amma dai wai ba za ka tsufa ba tunda shekarunka suna ƙaruwa, kwanakinka suna ƙaruwa, dole ba sai ka tsufa. Na ba sai dai kai ta wani kwaskwarima, kai ta wata dabara, amma tsufan nan sai ka yi. Ya zuwa wani lafazin game da Sheikh Albani ya inganta cikin silsilar sahiha, da suka tambaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah lam yad'a da'an illa wada'a lahu shifa'an, ko inna Allah lam yunzil da'an illa anzala ma'ahu dawa'an. Qalu, sai ya ce illa sam. Annabi sai ya ce sai sam ne kadai babu maganinta. Qalu ya Rasulullahi wa masam? Suka ce ya Rasulullahi, me ake nufi da sam, wace cuta ce kuma sam? Annabi ya ce almaut, mutuwa. Saboda haka babu wani magani da za ka sha, babu wani abin nan da zai hana ka mutuwa. In ka ga baka mutu ba, lokacinka ne bai yi ba. Ina fata an gane, lokacinka ne bai yi ba. Saboda haka duk rigakafin da za ka yi, duk matakin da za ka yi, kana jiran lokaci ne kawai. Amma tunda shari'ance ne, sai ka iya ɗaukan wannan matakin, sai ka dogara ga Allah, kana jiran lokaci. La'alla cikin hikima na mun yadda kowa sai lokacin da zai mutu, amma me yasa za mu yi rigakafi, a ce magani kaza ne, a ce ko cuta kaza a yi rigakafi? Daga ciki shine hikiman shine mun yadda kowa ba zai wuce ajalinsa ba, amma na farko mu ɗau sababi. Na biyu shine la'alla rigakafin in bala'in ma zai zo ba zai jirgita ka lalace kafin mutuwa ba. Ba kowa ya fi so ayin zai mutu lokacin ya mutu lokaci kaɗan, amma kai shekara 20 kana jinya, wa yake son wannan? Ai ba mai son wannan. Ina fatan an gane. Amma dai kowanne ne maganan cewa mutum ya ɗau wani abu yana tunanin ya samu garkuwa daga mutuwa, wannan babu shi. Saboda haka in ba dai mutuwa ce ba, to kana fama da cuta, to akwai magani. Sai dai la'alla wanda yake maganin ne bai gano ba, ko ilimin sa bai ba, ko kuma ba ma gano maganin ba tukuna dai, amma akwai. Ka kwantar da hankalinka. An fahimci wannan? Na'am, malam sai yake cewa
دواء العي السؤال.
Iyi.
دواء العي السؤال.
Na'am.
وهذا يعم دواء القلب والروح والبدن وأدويتها.
Na'am.
وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم الجهل داء.
نعم.
وجعل دواءه سؤال العلماء.
Na'am.
فروى أبو داود في سننه من حديث جابر بن عبد الله قال: خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه ثم احتلم، فسأل أصحابه فقال: هل تجدون لي رخصة في التيمم؟ قالوا: ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء. فاغتسل فمات. فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك فقال: قتلوه قتلهم الله، ألا سألوا إذا لم يعلموا؟ فإنما شفاء العي السؤال.
Iyi.
فإنما شفاء العي السؤال. إنما كان يكفيه أن يتيمم ويعصر أو يعصب على جرحه خرقة ثم يمسح عليها ويغسل سائر جسده. فأخبر أن الجهل داء وأن شفاءه السؤال.
Mala yake cewa a wani mataki anan da yace dawa'ul ayyi su'al, a na wasu bugun ba wannan taken haka yi, wasu ma ba sa ma wannan unwanin ba, wasu kuma za ku ga unwanin ya dan bambanta. Saboda haka daman na ce zan yi tambihi, wasu bugun kar ku damu da unwanan, ya kamar dai akwai tasarrufi na masu bugu na kawai kowa in ya karanta qita sai ya sa masa unwanin da.
ya ga dama. Saboda haka za ku iya samun bambanci na unwanin, ba matsalan ba ne, ba matsala ba ne wannan, tunda yawanci abin da ke ƙarƙashin abu ɗaya ne. Mala yake cewa dawa'ul iyyi as-su'al. Al-iyyi shine jahilci, cewa maganin jahilci shine tambaya. Abinda baka sani ba sai ka yi tambaya. Yayi take akan wannan. Daga wannan unwanin, kamar har yanzu jawabin Malam Ibn Qayyim akan wannan bawan Allah shine, ai yanzu ka tashi samun waraka tunda ka yi tambaya. Damuwa ce kake ciki, cikin kunci kake, to maimakon ka bar wannan abin ya ta ci ma rai, ba mamaki ma ya jawo ma hawan jini da me, ka tambayi wa'inda masana ne. La'alla kawai jawabin da za su ma cewa to wannan abu ai abu ne mai sauƙi, kaza za a yi kawai, sai ka samu waraka. Da dama daga cikin mutane suna fama da matsaloli da suke ganin cewa su ba za su iya ma tambaya ba. To wannan kuma wani lokacin shi yake jawo musu ma matsalar abin nan, wata cuta ma a zuci da sauransu, da hawan jini da sauransu. Ba wai kowa za ka gaya wa matsalarka ba, ba wai kowa za ka gaya wa halin da kake ciki ba. A'a, ka nemi masanin da zai saman ma mafita, ba wanda kawai zai ji daɗin labarinka kamar wani shafa labarin shuni ba. A'a, ka nemi wanda ya sani. In abin da ya shafi malaman addini ne, kamar wanda zai ce to ga halin da nake ciki. In ya shafi likitoci ne, ka faɗa. In ma na tattalin arziki ne, ka nemi ƙwararre, ce ni fa ga matsala ta. Amma in ba haka ba, sai kai ta saura da wannan bakin cikin, kai ba za ka fita a ciki ba, dan ka jahilci mafita. Mala yake cewa wahada, ya ce wannan bayani akan cewa maganin jahilci shine tambaya, ya ummu adwa'il qalbi war ruhi wal badani wa adwiyatiha. Mala yake cewa wannan ya shafi cututtukan da suka shafi na zuciya ko na ruhi ko na gangan jiki, wanda likitoci da masana kimiyya za su iya warkar da shi, da kuma magungunansu. Saboda haka maganan cewa sai ka tambaya akan jahilci shi yake warke ma wannan jahilcin, ba wai rashin lafiyan zuci kaɗai ba, ba wai rashin lafiyan gangan jiki ba, gaba ɗaya ya shafe su. Ina fata an gane. Saboda haka وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم الجهل داء. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai da jahilci cuta. Wato in kana fama da cutan jahilci, zaka bi kowa wahala. Ko a me kake yi, ko a me kake yi, ka jahilci me za a yi, to kana cikin fama da me, da wata cuta ta musamman a wannan janibin. Wa ja'ala dawa'ahu su'alal ulama. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya maganin wannan jahilci shine ka tambayi malamai masana a wannan ɓangaren, masana a wannan ɓangaren. Abu da ya shafi addini, ka san wa zaka tambaya. Abu da ya shafi kiwon lafiya na gangan jiki na zahiri da kake jin zafinsa, akwai wanda zaka tambaya. Amma fa sai ce ulama, ba kowa da kowa ba. Dan ka tambayi wanda bai sani ba, zai kara jefa ka cikin bala'i ne. Ina fata an gane. Yake cewa farawa Abu Dawuda, malam ya kafa hujja da wannan bayani da hadisin Abu Dawud da sauran malamai sun rawaito, min hadithi Jabir radiyallahu anhu, Jabir bin Abdullah. An karɓo wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Yake cewa kharajna fi safarin, mun fita mu tawaga a wata tafiya. Fa asaba rajulan minna hajarun, wani daga cikin mu sai dutse ya same shi, kamar ya fasa masa kai, sai ya rauni. Fajut shujja fi ra'si, sai ya samu rauni a kansa, a kaifa yana fama da wannan. Sun mahtalama, da aka je aka kwanta aka yi bacci, sai ya yi mafarki cewa ya kusanci mace. Ma'anan wannan, kaga da ya tashi ya ga cewa mani ya fito masa, ba abin da ya rage sai wanka ya zama wajibi a kansa, gashi kuma da rauni aka. Fasala ashabahu, Sai ya tambayi wanda suke kusa da shi, abokan tafiyarsa, cewa fa ga halin da na shiga, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum? A ganin ku kuna ganin akwai sassauci, zan samu ɗan sauƙi na in yi taimama, tunda zan yi sallah dai kafin mu koma Madina, kuma ga halin da nake ciki, gani da rauni aka, ga kuma janaba tattare da ni. Duk dai mun san cewa abin da zai ɗauke janaba shine wanka. To amma ni kuma ga larurar da nake ciki, kuna ganin yanzu zan iya taimama? Kaman wanda alwalarsa ta warware bai da daman yayi alwala zai taimama, ni ma zan iya yin taimama akan me? Akan janaba, dan samu in sallah. Qalu, sai suka ce masa, ma najidu laka rukhsatan. Kai, mu ba ma tunanin kai akwai wani sassauci akan wannan. Ya za a yi kana da janaba kuma taimama za ka yi? Ai girman janaba su a yanda suka hangi abun ya fi ƙarfin a ce taimama kawai za ka yi, kawai ka kabu ƙasa so ɗaya, kawai ka shafa hannunka da fuska, shikenan ka yi sallah tare da janaba. Kai, mu ba ma ganin akwai sassauci a wannan babin. Wa anta taqdiru ala alma, kuma kai kana da ikon za akwai ruwa fa, ba wai babu ba. Ma'anan su yanda kamar yanda suka fahimta, tunda Allah ya ce falam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba ne shine fata yamma Musa idan. Amma kai ga ruwa, ban dalili zai sa ka yi taimama? Saboda aka su ijtihadin su a wannan lokacin sai suka takaita a nan. Faghtasal, kawai mutumin nan sai ya kwara ruwa akai, sai ya yi wanka, wankan janaba. Ruwa sai ya shiga cikin ciwo da yake da rauni aka kuma fa famata, mutumin nan sai ya mutu. Jabir ya ce falamma qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da muka dawo Madina muka iso gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ukhbira bidhalik, sai aka ba Annabi labarin fa ga abin da ya faru da ɗaya daga cikin ƴan uwanmu lokacin da muka yi tafiya, ga matsalar da ya samu, kuma mu ga fatawan da muka bashi, kuma ga abin da ya jawo masa fa mun rasa shi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu, sun kashe shi. Qatalahumullah, Allah ya fushi da su. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa tir da abin da suka aiwata, sun kashe shi, su suka yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan ya nuna cewa ashe ko da mummunan shawara ka ba mutum ya halaka, za a iya tuhuman ka cewa ka kashe shi, amma ba lallai kuma zuwa tsaye da kai kamar wanda za a tsaye da shi cewa ya ɗau makami ya kashe shi ba, ko ba haka ba? Amma za a yi ɗaukar laifi kai ka jefa shi, kai sanadiyan halakarsa. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan, ba ɗau mataki akan wanda su, Annabi bai ce na su suke ba a ɗau mataki akan su. A zahir cewa su sun yi abu ne kawai su bisa ga ijtihadin su ne. A daidai wannan haka ijtihadin su ya ƙare, tunda falam tajidu ma an Allah ya ci. Saɓanin wanda ya da'awan shi mai ilimin kiwon lafiyan ne, su abin da suke dubawa su ɓangaren ibada suka duba, ba su duba ɓangaren me rashin lafiyansa ba. Kaga wannan ijtihadi cewa lam tajidu ma an ne kawai aka faɗa, taimama ba zai ɗau baka taimama in akwai ruwa. Kaga suna da wani basis. Saɓanin misali da a ce wannan ya tambayi mai kiwon lafiya ne wanda ya da'awan shi masani ne, sai ya ce masa ba komai ka kwara ruwa a kanka. To wannan in ya kashe mutum a wannan ana iya ɗaukan mataki a kansa, saboda ka san irin wannan ciwon ya kwara ruwa a kai kuma ai ka kashe shi ne. In ma ka kasance kai ba ƙwararre ba ne, wanda ya kasance kuma ba ƙwararre ba sai a ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatabbaba wa laysa bi tabib fa huwa damin. Duk wanda ya ba mutane prescription na magani shi kuma ba likita ba ne, sai ya biya duk asaran da zabi da ba aikinsa ba ne. Amma in aikinsa ne ijtihadinsa sai ya kuskure a kai, iya tunaninsa yana ganin wannan ciwon bai wani zurfin da za a binne an ka ɗaura bandeji kawai shikenan ka je, sai aka samu akasi, kuma an tabbatar ƙwararre ne ba sakaci ba ne, wani abu ne da Allah ta'ala yake abin da ya ga dama, wannan ba za a ce ya biya ba. Tayyib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah.
Ko qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya halakar da su kamar da ya fushi da annabi yayi da su. Ala sa'alu idza lam ya'lamu, wai me yasa ba za su yi tambaya ban ba su sani ba? Idan ba su sani ba, me yasa ba za su yi tambaya ba? Fa inna ma shifa'ul 'ayyi su'al, ai ba magani, inna ma adatu hasrin ne, san ba fa maganin jahilci sai fa tambaya. Abin da ka jahilce shi ba yanda za ka yi ka kuɓuta daga wannan cutar, sai dai me? Wallahi sai dai ka nemi tambaya, sai dai ka yi tambaya. Me yasa ba su yi tambaya ba? Inna ma kana yakfihi an yatayammama, ai ya isa kawai yayi me? Yayi taimama. Zuwa nan abin da ya fi ƙarfi cewa zuwa nan an ya tayammama hadisin ya inganta, amma wannan ƙarasan da za mu karanta yanzu yana da matsala, bai inganta ba. Da yake cewa saboda in kuka bi ku ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa kawai yayi me? Yayi taimama. Sai ya ce wa ya'siru aw wa ya'sira, muka ɗau an din, wa aw ya'siba ala jurhihi khirqatan, cewa wa ya'sira cewa ya diga ruwa, aw ya'siba ko kuma ya daure a ciwon wannan raunin, ya daure da wata tsumma. Kaga wannan sai yake nuna cewa kamar ai abin da ya kamata ya daura tsumma sai ya dan daddiga ruwa. Thumma yamsahu alaiha, kamar yadda ya ƙara kawowa cewa sai ya shafa a kai. Wa yaghsilu sa'ira jasadi, sai ya wanke sauran gangan jikin. Tunda aka ne ya ɗaura bandeji, sai ya ɗan shafa akan bandejin ko ya ɗiɗɗiga ruwa akan bandeji ya jiƙa sauran gangan jikin sai ya zuba ruwa. Wannan ƙarin bai inganta ba. Wannan ƙarin bai, amma cewa ya tsaya, wasu ka ce daga inna ma kana yakfi an yatayammam, duk shi ma yana da rauni kamar yadda wasu malaman tahqiqi suka faɗa. Amma mafi raunin shine wannan waya asira, cewa ya shafi ruwa, saboda ai wannan matsalan in kai sakaci ma wajen jika wannan bandejin ma sai a ɓaro wani abun daban. Almuhim da wannan bai inganta ba. Babban shahid malam sai yake cewa fa akhbara anna al-jahla da'un wa anna shifa'ahu su'alu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu labarin cewa jahilci cuta ce, wata cuta ce, kuma waraka daga wannan cutan shine ka tambayi masana. Na fata an gane, shine ka tambayi masana. Wannan sai yake ba mu ka'ida a rayuwanka a matsayin musulmi. Imamu Ibn Qayyim a farkon wannan sai da ya fara cewa wannan fa ya shafi na kowanne, cutar da ya shafi zuciya, cutar da ta shafi rayuwarka ma, abin da ka sani ba ka yi tambaya. In ba haka ba za ka ɓaro. Ai ko gadgets ɗin nan da muke amfani da su, wannan wayoyi da sauransu, wani lokacin rigiman kawai ba za ka tambaye kowa ba, sai ka siya waya mai tsada a dare ɗaya kuma ka lalata wayar, tsabar rigima. Ko ba haka ba? Abu kaɗan ya kamata ka yi, amma ka yi ta tunanin cewa da kai na zan yi, tun kai kankan sai ka cutar da waya, balle kuma ga lafiyar ɗan adam, balle kuma da abin da zai iya shafar rai. So wannan muƙaddima malam ya kawo don mai tambaya da mai irin wanda yake irin yanayin da yake ciki, ka samu irin wannan ƙarfin zuciya. Duk lokacin da ka shiga wani yanayi ka tambayi masana me mafita, ka daina aiki bisa ga jahilci. Wallahi duk wanda yake aiki da bisa ga jahilci yana fama da cuta babba, zai cutu a rayuwarsa ta duniya, in bai yi sa'a ba ma har lahira ma sai masa matsala, ya zama masa matsala. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Mala ya ce
القرآن شفاء.
Na'am.
وقد أخبر الله سبحانه القرآن أنه شفاء، فقال تعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وقال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ومن هنا لبيان الجنس لا للتبعيض. فإن القرآن كله شفاء ورحمة للمؤمنين. كما قال في الآية المتقدمة. فهو شفاء للقلوب من داء الجهل والشك والريب. فلم ينزل الله سبحانه وتعالى من السماء شفاء قط أعم ولا أنفع ولا أعظم ولا أنجأ في إزالة الداء من القرآن.
Na'am. Mala yake cewa Alqur'anu shifa. Tunda an bayyana hatsari da kuma cutar jahilci da kuma dukkanin cututtuka na zuci da sauransu. Malam sai yake cewa Alƙur'ani wato magani ne mai warkarwa. Wa qad akhbara Allah subhanahu 'anil Qur'ani annahu shifa. Tabbas Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari akan wannan Alƙur'ani, maganar Allah akan cewa Alƙur'ani waraka ne daga cututtuka. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau ja'alnahu qur'anan ajamiyyan, da wannan alƙur'anin mun saukar da wannan alƙur'ani da wani harshen ba larabci ba, da wannan alƙur'anin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa, da ya saukar masa da alƙur'ani da wani harshen ba harshen Larabawa, laqalu, da Larabawa za su ce laula fussilat ayatuhu, a me yasa ba za a mana bayanin ayoyin dalla dalla don mu gane ba? Me yasa ba za a saukar da harshen mu ba? A ajamiyun wa arabi. Wannan kalima ta cewa a ajamiyun wa arabi, malaman tafsiri sun yi maganganu akai, amma mafi sauƙi ma'anansa guda biyu, ɗayan biyu ne. Cewa da Allah ya saukar da Alƙur'ani, ai Annabi balarabe ne, sai aka saukar masa da Alƙur'ani da harshen wasu ba da larabci ba, da sun zo sun mai da abun ba'a da izgilanci cewa a'a, balarabe kuma da littafin Faransawa da littafin abin nan, da zai dawo abun ba'a cewa kai kana balarabe an saukar maka littafin kuma ba na Larabawa ba. A jami'in wa arabi, ko kuma da za su ce laƙalu laula fussilat ayatuhu a ajamiyyun wa arabi. Matsalar shine da harshen da aka saukar da Alkurani shine matsala, ko dai ku gane me ake so. Da kowane harshe Allah ya ga dama sai ya saukar da littafinsa, ku dai kun fahimci saƙon, ku gane saƙon, ku yi aiki da shi. Sai Allah ta'ala yake cewa qul huwa lil ladina amanu. Kun ga wannan Alqur'ani ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da wannan Alqur'ani, hudan, yana kasance musu shiriya ne, wa shifa, kuma waraka ce daga dukkanin matsalolin da suke fama da shi. Amma ga waye? Lil ladina amanu, ga waɗanda suke da nagartaccen imani, su ne Alƙur'ani yakan kasance musu shiriya, ya kasance musu kuma waraka daga dukkanin cututtukan da suke damunsu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ta'ala ya ce muna saukar da wannan Alƙur'ani wanda ya kasance shifa'un, abin da ya kasance wato waraka, wa rahmatun, da kuma rahma ga waye? Lil mu'minina, ga masu imani da Allah. Ashe Alƙur'ani da Allah ya saukar, Allah ya saukar da Alƙur'anin ne ya kasance waraka daga dukkanin cututtukan da muke fama da su, kuma ya kasance rahama ce ga bayin Allah, mumine wanda suka yi imani da Allah. Dan kakkace min da Allah ya faɗa ka fassara da cewa Allah ya ce muna saukar da wani abu na Alƙur'ani ya kasance waraka. Ka yi tunanin wasu gurare ne za a karanta a cikin Alƙur'ani a warke, wasu guraren ba za a karanta su a warke ba. Kakka ɗauka min ɗin nan, shi yasa malam sai ya ƙoƙari ya kore maka, ya mana bayani yake cewa wa min huna li bayanil jinsi la littabi'idi. Min anan aya min alqur'ani yana nufin cewa jinsin alqur'ani, duk abin da aka ce maka qur'ani ne, ko da aya ɗaya ce, ko da sura ɗaya ce, ko a ina take, farkon qur'ani ne, tsakiyar alqur'ani ne, ƙarshen alqur'ani ne, to gabaki ɗaya alqur'ani waraka ne. An fahimta? Shi yasa mana ya bayyana min ɗin nan. Kwatankwacin min ɗin nan shine wanda ya zo a ƙarshen suratul Fath, da Allah subhanahu wataala yake gaya mana siffan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yace Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathalun fit tawrati wa mathalun fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fazarahu fastaghlazha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Sai Allah yace wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Yan shi'a wani sai ya fake da wannan yace ai minhum, ashe ai ba dukan su ake nufin cewa Allah ya gafarta musu, wai ba duk sahabban annabi ne, tunda Allah ya ce minhum. Dan bai shi bai fahimci bambanci tsakanin min littabi'idi wal min limadha lil jinsi ba, listighraqil jinsi ba. Wa illa in ka ce wannan min din shi ake nufi, to ya za ka yi gumaka jama'a, bautan gunki? Akwai gunkin da Allah ya halatta mana bauta, ko dukkanin gumaka dole mu nisance su duka ne aiko? Amma Allah ta'ala ya ce fajtanibu rijisa min al-awthani wajtanibu min al-awthani. Daga ce akwai wanda aka ce akwai awthanin da zamu bauta musu? Min listighraq al-jins li bayanil jins ne, afwan, li bayanil jins. Saboda haka shine mala yake cewa nan min al-qur'ani, anan ko ina cikin alqur'ani shifa ne. Kuma wannan nuka yana da matukan muhimmanci. Wannan shi yasa wasu suka zama malaman tsubbu. Wannan shine gaskiya. A ƙoƙarin cewa akwai wani sirru na alƙur'ani, sai sura kaza, wani yanayi kaza zaka karanta kafin ya warkar da kai. Ba haka annabi ya faɗa ba, Allah ya faɗa ba. Kuma yawancin suna kafa da hujja da wannan. In ka ce ai ni ma zan iya karanta Qur'ani, a ce maka an gaya maka ko ina ne a Qur'ani zaka karanta ka warke, ai min alqur'ani Allah ya ce. Shine Ibn Qayyim yake mai da martani. Ina fata an gane. Fatiha kai iya ka karanta kamar yadda zamu zo zai kawo mana athar. Qul wallahu ka iya, qul a'udhu birabbil falaq ka iya, bisa ga wasu sharuɗan da za a faɗa yanda ake so zuciyanka ya kasance, karanta zaka samu waraka. Ina fata an gane. Saboda haka wannan da mala ya kawo sai yake cewa littabi'idi la lijinsi la littabi'idi fa innal qur'ana kullahu shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Saboda alqur'ani kacokan daga bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nas, dukkaninsa shifa ne. Kama qala fi ayatil mutaqaddima, kamar yadda ya faɗa a aya ta farko, aya suratul Fussilat. Mala yake cewa fa huwa shifa'un lil qulubi min da'il jahali wash-shakki war raib. Yace wannan alqur'ani waraka ce ga jahilci, wato cutan jahilci, abinda baka sani ba alqur'ani zai sanar da kai, da kuma shakka da kokonto. Alqur'ani shi yake wanke maka zuciya akan wannan. Kun san shakka da kokonto yakan iya sa mutum ma ya ridda, kamar yadda malam ya faɗa, malam Salih Fauzan al-Fauzan a cikin Kitabut Tauhid, akwai ridda fi shirk fi shak. Yake cewa falam yunzilillahu subhanahu wa ta'ala min alqur'ani shifaan qattu a'amma wala anfa wala a'zama wala anja'a fi izalati da'i min alqur'an. Allah dawa'i min na'am ad-da'i min alqur'an. Mala yake cewa Allah bai taba saukar da wani abu ba daga sama, waraka daga sama da ya fi gama ko'ina, ya fi amfani, ya fi girma, ya fi tasiri wajen kauda cuta kamar alƙur'ani.
Ba maganin da Allah ya taɓa saukarwa da ya fi saurin tasiri na kauda cututtuka kamar Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu dakata a nan. Majalisi mai zuwa insha Allah sai mu tashi daga wasabata. Allah ta'ala ya kai mu rai da lafiya. A ɗaya daga cikin bayan Allah shi ma Dr. Abubakar Gana, shi ma ya siya copies da dama na wannan littafin ya raba. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ta'ala ya biya shi da aljanna. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.